Bismillahirrahmanirrahim. Damata, babi na 10. Nasu ɗakin ta haura ta samu Nabil ya shirya cikin kayan Adidas, a ƙasan an rubuta sunansa da asalin sunan ƙauyen su babansa wato Damask. Wanda da yawan mutane da Damask ake kiransa, full name ɗinsa Muhammad Nabil Abubakar Damask. Asalin inda ya samo sunan Shid da kuka ji abokanansa suna kiransa, kuma asalin kakarsa ce uwar Ummi take kiransa da Shita, mai zafi kenan. Da Nabil tun yana yaro yake da zafi, yana da zafin nama, shine fa duk family suke ce masa Shita. Sai ƙanwarsa Zainab da take koyon baki take ce masa Shid. Shine daga nan Shid ya bi shi har Nabil yana neman ya ɓata, balle Muhammad da da yawa na kusa da shi ma ba su san shi da sunan ba. Shi ya sa yake amfani da Shidmas, wato Shid Damask. Nabil Shid yana da matuƙar ɗaukaka a duniyar wasan ƙwallon ƙafa wato bal. Sana'arsa yana matuƙar kai masa don shi ne na uku a 'yan wasan da ake ji da su a duniya. Don ƙafarsa yana da tsada sosai. A yanzu haka yana zaune da matarsa a ƙasar Ingila cikin London. Yana caccanza waje daban-daban. Don ba shi da alƙibla a harkar sana'arsa, inda aka fi sayensa da tsada a nan yake. Amma yanzu yana tare da Chelsea don sun iya tafiya da shi. Gidansa yana Bridge kusa da stadium ɗin ma aka ba shi gidan, kuma shi ne namba 12. Don haka yana ji da shi da sauran ƙungiya kullum suke kawo masa amma Chelsea suna fanshewa. Shi ya sa yake tashen kuɗi shi da abokinsa Bilal, amma ra'ayinsu ya sha bamban. Shi Bilal kaifi ɗaya ne, ƙungiya ɗaya gare sa wato Manchester United. Don haka wajen zamansu ma ya bambanta. Shi Bilal yana cikin Ingila City. Sai dai shi da Bilal abotansu yanzu ya wuce har kamfani suka buɗe na sarrafa kayan sawa har takalmi, kayan sawa. Ba abin da ba sa yi. A ɗayan ɓangaren kuwa Hadim ce a gefen gado ta zauna ta zuba uban tagumi. Ta mirror ya hango ta. Ya bar tazan da yake yi wa kansa ya tako kusa da ita, durƙusawa ya yi bakin gadon ya kamo hannunta ya ce, "My one, what is the problem?" Idonta tab hawaye ta ce, "My star, ko dai wannan matsalan a wajenka yake?" Ya ce, "Wane matsala kuma?" Ta ce, "Anya ba daga gare ka ba ne ba? Ka ga fa har yanzu yarinyar nan ba ta samu cikin ba." Tsaki ya ja ya miƙe yana jan rigansa ya ce, "Kina da damuwa." Ta ce, "Ya ba zan damu ba, gaskiya ina da damuwa. In har watannin da aka ɗiba mana suka cika ba tare da wani mataki ba." Nabil da shi ba wannan ne a gabansa ba, damuwarsa yadda Fandau take sake ƙayatuwa a gangan jikinsa, shi ya san irin dauriyar da yake yi idan abin ya motsa masa. A fili ya ce, "Amma dai kin san ba doctor ɗin da ya ce ina da matsala ko?" Ta ce, "To idan ba ka da matsala ita wannan me ya hana ta ta samu cikin?" Good, ga dama ta, ya ce a zuciyarsa. Da yake Nabil namiji ne, kuma kun san su ba dama akan abin da suke so, duk wayon da dabaran Hadim sai da Nabil ya yi mata baibai wajen cimma wani burinsa. Ya ce, "Kin san matsalan ne?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Kin tuno da wani bayani da wani dokta ya taɓa yi mana cewa yawan saduwa yana sawa a samu ciki da wuri, saboda yawa yana sawa mahaifa tana buɗewa. Muka bi shawararsa muka yi ta fama har kusan shekara muna fama, da muka ga shiru muka watsar ko?" Gyaɗa masa kai ta yi alamun eh. Ya ce, "Tom, mai zai hana mu gwada akan wannan yarinyar ko za a dace?" Ya gama maganar yana kallon fuskanta don.
Ya gane yanda ta fassara zancensa. Allah sarki Hadim da ta gama yarda da mijinta, yana iya yin komai don farin cikin ta, bata taɓa ɗaukan zancen da wani manufa ba. Murmushi ta yi ta ce, "Ai na san ba yarda za ka yi ba, don haka ma ban fara tunkarar ka da wannan ba, wanda duk bayan kwana 3 ma da yanda nake kai ka balle a ce ranar za ka yi sau biyu. Kamar yanda doctor ya ce." Shiru ya yi don a wancan lokacin ma shi ya ƙosa ya ce wa Hadim ɗin shi ya gaji, yanzu kuma ga shi ya samu wanda baya gajiya da ita, sai dai da kunya yake ta idon Hadim ya ce zai iya don kar ta gano shi, kodayake ya san idonta ya gama rufewa da neman ɗa, ko me ya ce za ta yarda. Yana cikin wannan tunanin ya ji ta ce, "To yanzu ya za ka iya yin hakan?" Ai tun kafin ya bata amsa ya yi hamdala a zuciyarsa. A fili ya ce, "Ya zan yi tunda burin my one ne." Ai ko daɗi ta ji sokuwar. Sai ga Nabil nan dumu-dumu cikin ƙirga kwanakin da Fandau za ta gama period, don ji yake kamar ya ja kwanakin yake ji, duk da yana maleji da Hadim ya san ma da bambanci, yanzu ko ya tabbatar da cewa akwai matar rana akwai matar dare kamar yadda su Usman suka ce. A ɓangaren Fandau kuwa ba ta da abin yi da ya wuce yi wa Allah kirari ya kuɓutar da ita a cikin wannan ƙangin, ba abin da yake firgita ta irin za a haɗa ta da kare. Allah ka min cikin nan, ba don halina ba, don darajar fiyayyen halitta. Fandau har ta ɗan rame sabida fargaba har ta samu tsarki. Nabil ranar kamar zai zubar da ruwa a ƙasa ya sha don murna, don a ƙirgensa yau ta gama. Suna fitowa a wanka suka gama duk shirin da suka saba yi na kwanciya har suka kwanta bai ji Hadim ta kawo masa maganan zuwa wajen Fandau ba. Maimakon haka ma ita kanta take wa booking. Tsaf ya gano ta, don haka ya mata ɗamara ya tashi zaune ya ja ta jikinsa yana shafa cikinta zuwa maranta ya ce, "My one, ina son samun ɗa daga gare ki. Ke nake so ki bani ɗa. Abin da ma ya fi damuna idan na tuna wai nan da watanni 3 Inna Zainabu za ta aura mana wata. Ga wannan sokuwar ta ƙi yi." Ita ma Hadim ta ce, "Wallahi ni ma abin da yake damuna kenan, amma bari ta gama ɗin, shegiya matsa mata za mu yi mu gani." Nabil ya san Hadim ba ta ƙirga kwanakin, ga shi sai wani sakin layi take a wasannin da take da shi, sama-sama yake biye mata don ba ya son ta zargi wani abu, don haka ya haƙura, amma ina, bayan sun gama har suka je suka yi wanka suka sake kwanciya, ita Hadim ba ta daɗe ba bacci ya kwashe ta, amma banda Nabil da sai juyi yake ta yi. Ya yi tsaki ya fi cikin kwando, ya kalli Hadim baccinta kawai take, tsaki yake, "Duk ke kika ja min wannan matsalar. Da ba ki haɗa ni da ita ba da hakan bai faru ba, ga shi kin jawo wa rayuwata matsala." Matse idonsa ya yi da ƙarfi ko baccin zai ɗauke shi, amma ina, kamar ƙarawa kansa kusanto da ita yake. Fandau da surarta kawai yake gani, wani irin abu ne yake masa yawo a jikinsa wanda ji yake kamar zai illata shi. A hankali ya ɗauke hannun Hadim a jikinsa, a hankali yake zame jikinsa da nata har Allah ya ba shi ikon raba jikin nasu. Filo ya jogana mata ya maye gurbinsa, ya lallaɓa ya tashi yana taku a hankali ya ƙarasa bakin ƙofan, a hankali ya buɗe ya fita ya ja ƙofan ya rufe. Cikin sauri har ya sauka ya hau wanda zai sada shi da na Fandau. Yana shiga ɗakin ma wani sanyayyen ajiyan zuciya ya ja, cikin zumuɗi yake takawa har ya ƙarasa gadon, yaye bargonta da ta naɗe jikinta ya yi, rigan da yake jikinta mai nauyi ne don yanayin garin akwai sanyi. A hankali ya zauna Hannunsa ya sa daidai fuskanta yana shafa ta a hankali. Ga shi dai ba wani kyau ne da ita ba, duk da ba za a kira ta da mummuna ba, amma fuskan ta yana sa shi nishaɗi idan yana shafa su. Hannu ya sauke daidai lips ɗinta masu laushi da santsi, shafa su yake kamar ba zai bari ba. Lips ɗinsa ya kai daidai idonta da suke a rufe ya yi kissing ɗin idon nata. Bai tsammata ba ya ji bakinsa ya furta, "Yarinya, kina da ƙananan kyau masu ɗauke hankali." Ita ko kamar a mafarki ta ji ana shafa ta, tana buɗe idonta ta ganta a jikin mutum. Ga wutan ɗakin mai duhu ne na bacci, don haka bata san sanda ta saki wani razanannen ƙara ba. Matse mata baki ya yi da hannunsa ya ce, "Ke, kar ki kawo min hauka a nan." Shirun ta yi don ta san zai iya mammarinta a wannan daren. Nabil ya samu yadda yake so, har da shiga banɗakin Fandau ya yi wanka ya fito ɗauke da towel, amma sai ya ji ba zai iya tafiya ba don yana son ƙari in an jima. Wani zuciyarsa ce ya ce masa kawai kwanta a nan tunda Hadim ba tashi za ta yi ba sai asuba ka tafi, har anjima ka ƙara abin da ka samu bonus. Murmushi ya yi, "Good." Tsawa ya daka wa Fandau ya ce, "Ki wuce ki je ki yi wanka, ba za ki kwanta min kina min wari ba, don ni ba kwanciya da janaba a tsarina." Da sauri ta tashi ta yi hanyar bathroom ɗin. Tana tunaninta, rayuwar kenan, ana amfanuwa da albarkatun jikinta ana mata wulaƙanci. Hawayen da suka tsiro mata ta share ta fara wanka, shi ko Nabil gadon ya haye ya yi kwanciyarsa, ji yake duk gashin jikinsa yana fito masa da wani irin ni'imtaccen sanyin ni'ima. Ai bai san sanda ya fara birgima a kan gadon ba yana murmushi da jin daɗin marar misaltuwa. Bakinsa ne ya ji yana furta, "Yes, yes, Usman matar dare, wallahi na yarda." Da ta fito ta gan shi cikin wannan halin, turus ta tsaya kallonsa, amma gudun kar ta yi laifi ya sa ta sunkuyar da kanta ta daina kallon inda yake. Shi ko ya jima cikin wannan halin sannan hankalinsa ya zo jikinsa ya tuna da inda yake. Da sauri ya juya yana cewa, "Allah dai ya sa ba ta fito ba." A tsugunne ya ganta can gefe, murtuke fuska ya yi kamar ba shi ba, cikin tsawa ya ce, "Ke kuma meye haka? Dalla taso." Jiki na rawa ta taso, amma sai ta tsaya ta kasa hawa gadon. Janyo ta ya yi cike da mugunta ta faɗo kansa daidai lokacin Hadim ta faɗo ɗakin. Wani ihu ta yi cikin firgici, abin da ta gani idonta ba zai iya gane mata ba. Rufe idon ta yi ta dafe ƙirjinta ɗaya da ɗayan hannun, ɗayan tana nuna Nabil da Fandau. Nabil ya gama danƙarewa a waje, ko tura Fandau ɗin ya kasa. Hadim nuna shi kawai take da yatsa, da ƙyar harshenta ya iya furta, "Nabil, Nabil." Tsugunnawa ta yi gefe da ƙirjinta don ƙafafuwanta kasa ɗaukanta suka yi. Ita dai kawai Nabil, Nabil kawai take kira. Sai tari kuma har tarin ya hana ta magana. Da ƙarfi Nabil ya tura Fandau a jikinsa ya tashi da sauri ya yi gun Hadim yana kiran sunanta, amma kafin ya sauka a kan ɗan matattakalan benen guda uku da gado yake kansa, ya taka ɗaya, a na biyu ya ji sa tim, ya bugu sosai don sai da ya ɗan kwanta ya yi lamo yana jin jiki sannan ya tashi yana dafa kafaɗansa inda ya bugu, da ƙyar yake jan ƙafarsa ya ƙarasa inda Hadim take kwance idonta a rufe, amma hawaye ne ke ta tsiraro mata. A gabanta ya tsugunna ya tallafo jikinta yana jijjiga ta ya ce, "My one, ki buɗe idonki, me ya same ki kike zubar da abu mai daraja hawayenki?" Numfashi ta ja bata buɗe idon ba ta ce, "My star, gaskiya idona yake nuna min kai ka shigo ɗakin yarinyar nan ba tare da izini na ba. Ban san zan yi wa idona mugun gani ba da ban zo ba Nabil."
Nabil, mace ce kwance a jikinka? Nabil da yake tattaro kalaman da zai tsara ta ya rasa ta inda zai ɓullo wa al'amarin, duk girman da ƙiban Hadim, talak ya ɗauke ta ya hanyar waje da ita. Nasu saman ya hau da ita, a kan kujera ya zaunar da ita, ya zauna a gefenta, ya sa hannu ya ja ta jikinsa, kanta ya ɗaura a cinyarsa yana shafa dogon gashinta, yana kallon yadda zuciyarta take bugawa, amma har yanzu idonta a rufe yake kuma bata daina zubar da hawayen ba. Nabil ya ce, "Please my one, buɗe min idonki, gaya min me ya faru da ke? Me ya faru da ke bayan fitana? Na san ki da saurin jin tsoro kamar ba Shuwa ba. Ki duba yarinyar can, duk girman ɓangaren can ita kaɗai take rayuwa, amma ke dan na fita shi ne kika kasa? Sai da kika bi ni bayan nayi nayi da ke ba zan tafi ba kika ce sai na tafi. Haka ban so na tafi ba. Kuma da kika je me yasa ba ki yi knocking ba tunda kin ce ba kya son ki ganta kusa da ni?" Hadim kamar har yanzu idonta a rufe yake don ba ta son ta buɗe ido ta ga Fandau ta faɗa kan mijinta. Amma jin maganganun Nabil da sauri ta buɗe idonta ta zuba masa ido. Cikin sanyin murya ta ce, "Nabil, kana nufin ni da bakina na ce ka je?" Shi ma cikin dagiya kamar da gaske ya ce, "Da wa ya ce na je?" Ai wallahi my one ba kya tausayi na. Ni kaɗai kin mayar da ni inji, in gama da ke ki kuma tura ni gun wata. Da sauri ta tashi zaune, "Wai ban gane ba Nabil, yaushe na ce ka je?" Ya sake ɓata fuska ya ce, "To ni ya zan yi na gane tun da ke da kika ba da da bakinki ba ki gane ba?" Hadim ta ce, "Ni dai na san mun kwanta kuma cikin farin ciki, kawai juyi na yi na ji ina shirin hawa tudun filo. Na tashi na yi ta neman ka ban gan ka ba, ba inda ban duba ba, shine na haura saman yarinyar nan na gan ka. Nabil, ka gaya min gaskiya don na san ba ka min ƙarya. Ko ka fara son kasancewa tare da yarinyar nan ne? Wallahi zuciyata za ta buga idan ka ce kana jin wata. Wallahi wallahi ko yau za ta haihu idan ka fara son kasancewa tare da ita sai ta bar gidan nan, kafin ta tafi sai nakasa ta yanda ko almajirin baban nata ba zai so ta ba. Gaya mini gaskiya." Ta ƙarashe maganar tana dafe ƙirjinta da yake bugawa kamar zai fito. Nabil ya sake kamo ta ya ce, "Gaya min gaskiya, ke ma kina nufin baki san sanda kika ce na je ba?" Gyaɗa masa kai ta yi. Ya ce, "To wallahi zan sa malamai su yi miki ruƙiyya kar ya zama sun fara shafa min ke ne. Ke a kan son ɗa. In dai baki san sanda kika ce ba, kina kwance idonki a rufe kike cewa ban je ba, in ban je ba za ki iya mutuwa." Wani ajiyan zuciya ta sauke ta ce, "Alhamdulillah, wallahi na yi mugun tsorata. Ashe ni na ce ka je, wallahi ba wani aljani, kawai mugun son abin a rai ne ya sa na yi mafarkinsa ya fito fili, kai kuma ka tashi ka tafi. Wallahi sai dai mafarki, ka san da za mu kwanta mun yi maganar." Ta sauke ajiyan zuciya ta ce, "My star, ka ci gaba da so na ni kaɗai, wallahi ka so wata ba zan iya jurewa ba." Murmushi ya yi irin na ruwa ta sha ɗin nan ya ce, "Ke ɗaya ce my one, amma dalilin son ɗa yana neman zautar min ke." Ta ce, "Ba dalilin son ɗa ba ne ba, dalilin ƙin kishiya ne, wallahi ba na son ɗa yanda nake ƙin kishiya. Wallahi ko yarinyar nan da na san ba ta isa komai ba, ba na son kasancewarka da ita. Dan dai na san idan ba mu yi haka ba, to za a iya yi mana mai gaba ɗaya." Ya ce, "Ga alama shi ya sa da kika nace ban yi musu ba na je. Dan na sa a raina ba zan ƙara miki musun zuwa wajen yarinyar nan ba. Ashe mafarki ne." Cikin yarda ta ce, "Ban san na yi ba ma, amma nake ganin Kamar ba ka mata komai ba, don na ga kayanka a jikinka, ita ma haka.